Ni ma zan janye lalle ne.
Wannan ta ce tana so a yi wa wata nasiha ne, tana nan a cikin nan. Sun yi faɗa da mijinta, su tana ɗanta nono har ta tafi gidansu, to yanzu har yarinya gama da ciwon damuwa.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Amma wanda ta rubuta takardar na, Allah ya saka mata da alkhairi. Kun ga abin da muke ciki ko? Yanzu dan girman Allah in tambaye ki, bayar Allah, wannan yaron da kika haifa baki san me zai zama ba. Ni ban ga abin da zai haɗa ni faɗa da mijina yara na su shiga ba. Saboda ko yara na ba su mun laifi ba. Wannan yaron jariri ne, bawan Allah ne, bai san komai ba. Bai san komai ba. Ke kina gani kamar zaki tsira daga hakkin Allah in Allah ta shi kama ki akan wannan yaron? Kina gani kamar zaki tsira? Nonon nan da ke baki san albarkar da yake yaron nan, baki san, baku san da yawa shayar da yaran da muke da farin cikin da yara suke samun abubuwa da yawa saboda yaran Allah yana tsare mana ba. Ba mu sani ba. Dan kin yi fada da miji kawai sai ki sa yaro a ciki ki hana yaro nono. Wani irin rashin tausayi ne wannan? Wannan ai rashin tausayi ne. Bayar Allah, idan kina nan, idan kuma da gaske ne kike zuwa nan, in dai kuma darsan da muke yana shiga kwakwalwanki, ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah, ki koma ki karɓa yaron ki. Idan ba zai baki yaron ba, ki zo ki same ni mu je mu roƙe shi ya baki yaron ki. Kin ji abin da na ce miki? Kina nan, tunda kina nan kina ji na, kina nan kina ji na, ki ji tsoron Allah. Wannan baƙin zuciyan wallahi ba zai kai mu ko ina ba. Wannan baƙin zuciyar da fushin da muke yi fa ba zai kai mu ko ina ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: laisa shadidu bisur'a, innamal shadidu alladhi yamliku nafsahu indal ghadab. Ba jarumta ba ne ɗaukan fansa, jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa lokacin da ranshi ya ɓaci. Mun gane wannan? Mu daina ɗauki. Shi yasa na faɗa ɗazun ai, yaushe zaki faɗa da kishiya ki haɗa da yaranki? Yaushe zaki faɗa da miji ki dinga kutuntuma ma miji a shan da wayo? Yaushe zaki wannan? Ki ɗauki yaro ki kai gida, magana ne ki haɗa mishi duka dan ubanka kaza, ba ga uban naka kaza, magana ɗaya uba shi ya ce ki ɗauko masa shashashan uba, ina ruwan shi? In kika ga mijinki bai yi ba, ba shi da hakki, ke ce zaki tsaya a gaban Allah kansa wallahi, saboda ke kika aure shi ai, shi ne ya auro miki shi, ina ruwan yaro? Wallahi mata mu ji tsoron Allah, wallahi mu ji tsoron Allah. Kin je kin samo mijinki lokacin da ake cewa karki aure shi, karki aure shi, da kika ce in ba shi ba rijiya, kin manta lokacin? Yaro da aka haife shi bai san me yake yi ba, za ki sa yaro a ciki don me? Ke kin ga wannan faɗan yayi? Wannan fa bai yi ba fa. Mata mu dawo fa cikin hankalin mu fa. Ki zo yaron nan wata ran ya zo ya zama babban mutum, ki rasa yadda zaki. Mun san wani labarin da wani yayi kwanakin baya can, bana mantawa, a Kano yayi. Mata ce ta abandoning babansu, ta kashe babansu, ta kashe babansu, ta je ta kai ƙara, ta ce baya bata abinci. Ta yi tana da aure, ta yi saurayi, da saurayi ta sa saurayi ya ba wa mijinta bashi, bashi da kuɗi. Ita ne ta tunzura masa dole ya nema bashi. Aka ɗauki bashi aka ba mijin. Mijin ranar biya bai zo ba, ta sake tunzura saurayin, ya zo ya ce ya bashi kuɗi, bai bashi ba, aka kai shi prison. Aka kai shi prison, ta zo ya zo ya dawo, ta ci yaron ya ce ita bawa ɗanta ne, shi ta bawa kuɗin maganin ɓera aka siyo aka kashe mutumin nan. Ya ce lokacin ba sa nan, ta fita ta tafi bariki ta zubar da yaranta guda uku. Makoci ne ya ɗauke yaran ya goya su, har ya sa shi a business, ɗayan yaron ya zama mutum. Ta zo ta dawo, hakkin uwa ya sa kawai yana ɗan bata, ta ce ya ɗau ya fifita matan shi akan ita. Kun san waye matan? Matan wannan mutumin da ya goya shi ne ya ɗauki yarinya ya bashi. Dan Allah wannan mutumin bai fita ba, amma hakkin uwa yana bata. Wallahi ƙarshe aka zo aka yi case, gashi na kina gani. Ya ce tun da ta nema duniya ta sani, za su sani. Ya buɗe baki ya faɗa. Wani irin gajarcin haƙuri ne wannan, ko kuma da ɓatin basira irin wannan? Amma za ki zo sai ran da yaron ya mutu, ya kwanta ya mutu, wallahi ranki zai ɓaci, ba zai taɓa fita a ranki ba. Haba bayar Allah, wani daɗi za ki ji sai ke ce suna sanadiyar mutuwan ɗanki? Haba, mu ji tsoron Allah mata, wannan abin namu yana yawa fa. Mu je.
Wannan ta ce me hukuncin matar da ta karɓi kayan marayu kuma ɗan na da uba? Ta karɓi kayan marayu.
419 mana barauniya. Eh, yaudara, ha'inci, zalunci shine ba haka muke yi ba. Kun ji abin da aka faɗa? Ƴaƴanta na da uba, sai ta jara karɓan kayan marayu kuma sai ta karɓa. Ta zalunci marayu, ta ha'ince su, ko ta yi ƙarya, ta zan munafuka. Ko ba shine ba? A nan Central wani yana ba da labari, ya ce yana zaune ta wani lungu, tana zuwa tana ta roƙo mijinta ya rasu kaza kaza, ga abokin miji a kasuwa. Ya ce wacce yaushe ya rasu? Yau da safe. You can imagine. Mata halin mu kenan.
Kai, Allah ya sawwaga. Mu je.
Wannan ta ce in za ka yi wankan, za ka fara wankan sabulu ya ka ko kuma sai ka yi wankan
Kowanne kika ga dama ki fara wankan sabulu a farko, ki wankan tsarki, kin ga dama ki wankan tsarki, ki wankan sabulu, kowanne. Wallahu ta'ala alam.
Ce dan Allah ki faɗa min maganin sanyi. Jikina yana tsugewa, farin ruwa mai kauri yana fitowa.
Na faɗa, ko ki samu nim ki tafasa, ko garahunu ki tafasa. Garahunu kika samu kika tafasa garahunu, ki riƙa sa zuma a ciki kina sha. Habbatu sauda mai zafi shi ba kika tafasa shi kina shan shi kaman shayi da zuma a ciki kina sha. Sai na faɗa na ce kar a sa zuma 100 degrees a ruwa 100 degrees wanda ya tafi, a bari sai ya fara bushewa kafin a sa, sai ki riga sha safe da yamma. In yana da yawa, akalla ba ƙasar bisa na wata ɗaya ki yi tsarki na ko ya tsarki mai kyau. Na faɗa yadda ake wayan nan duk ko idan kuma ba kuwa ne, nace idan kika yi tsarki da ruwan ɗumi ki tsantsama ruwan. Na faɗa in kika yi aski ki goge wurin da tumatir da lemun tsami da suka kumba, ki gyara wurin, sai ki riƙa shafa mai a wurin. Sannan ki riƙa zama mai kyau ba a wurin sanyi ba, ki kula da takalmi kina sawa, pipes ɗin ke zama pipes ɗin cotton, ki riƙa kulawa da tsafta, ana wanke pipe ana shanya su a rana. Mu je.
Wannan ta ce a ja kunnen mata masu tara samari da kuma masu bleach.
Na?
A ja kunnen 'yan mata masu tara samari da bleach.
Tara samari, ki je ki tara samari, zo ki zaki samu damuwa ai. Tara samari idan ya zo neman izini a gidanku, yana neman ki da aure ne, uku huɗu babu laifi. An san yana zuwa gidanku. Kafin nan aka baki lokaci, baban ki ya baki lokaci, sai a ce to zaba a cikin su guda huɗu. Kika zaba dai, sauran kuma sai a sallame su a ce su tafi. Amma ba irin tabarin titi ba, ke kaɗai samari 20. Eh, ke kaɗai samari 20. Wannan ya taɓa kiss, wannan ya taɓa nono, wannan ya taɓa duwawu. Haka kina yawon banza a titi. Shi ne mana, haka ne mana. Ai signal ake yi, kin ga ya baki da mutunci. Wannan ya baki ₦10,000 akan wannan, sai wani ma ya turo shi ya ce ka je a wufce banza ce kawai, je ka kawai. Ba shi ne za a yi ta binki ba? Ina za ki kai samari 20? Wanda ƙaryar banza, ƙaryar wofi da yawon banza, ka zo su ko sisi ma ba ko sisi, sai surutun banza da wofi. Wallahi in ban ganki ba kogoron raina ya riƙa ƙaryar banza. Je don.
Wannan ta ce malama, in aka ja jininka yaya azumin ka yake?
Azumin ka na nan mana.
To kuma aka ɗora maka ruwa fa?
Ruwa ba, in dai ruwan yana serving as abinci, azumin ka ya karye. In dai ruwan serves as food, in dai ruwan yana matsayin abinci, azumin ka ya karye.
Sai kuma ta ce in tana alwala sai ruwa sai ɗan wuce, sai ta gagara cire shi kawai ta haɗe shi.
Azumin ki na nan, wallahu ta'ala alam, Allah ne shayar da ki. Amma dai ai ba a son in ana alwala da ki riƙa shan ruwa kololo ko ki shakaranci kololuwa ko so a kiyaye.
Wannan ta ce ina samun bayani yadda ake maganin sanyi.
Ai na faɗa yanzu.
Wannan ta ce kitson da ya halitta da na zare da na Brazil suna da kyau ko ba su?
Duka suna da kyau. Malamai sun yi bayani, aka ce idan ba gashin mutum ba ne ko gashin dabba, in dai roba ne misali, kin gane, ruwan kuma ruwa zai ratsa, mun gane, zaki a da ruwa zai ratsa, zaki shafan kai, zaki wa malamai da yawa sun yi bayani wallahi. Amma ni ba na ɗaukan wannan fatawa ce ta malamai. Ni dai gaskiya ban ɗauki wannan fatawan ba, ni na ɗaukan fatawan da ba na yi, ba na sa wata Brazilia, gashi na bari sol ɗin nan da shi nake kitso na abuna, ba ruwan. Kuma dai mun san bakin dai haramun ne ko?
Sai lalle. Wannan ta ce ko me hukuncin miji yana ɗaki ya gama kwanaki a ɗaki domin kwanaki sai ya tafiya, da ya dawo kuma mai hukuncin ɗakin kishi sai ƙara dawo ɗaki ya ƙara kwanaki sannan sai tafi ɗakin kishi.
A rabon kwana tsarin gida tsakanin mata da miji ake yi. Muna ganewa? Amma malamai sun ce miji yana da yanci idan ya yi tafiya ya zaɓa ɗakin da zai sauka. In ya sauka a nan ya dawo, ko da yana nan ya sauka nan ya dawo, gobe ya sauka a can. Mun gane wannan? Amma idan tsarin gidanku ne ku, tsarin gidanku ne, idan ya tafiya a nan yana kwana biyu yake yi, sai kwana ɗaya a nan sai ya tafi. Idan ya dawo, wasu yanda suke yi, sai in ya dawo zai dawo ya cika wannan kwanan ko sai kama hanya. Kun ga wannan ba cuta ba cutarwa. Ke ma wata ran yayi da ke ma naki ma sai a cika miki. To amma wannan shi da ya je kwanakin ba mu gane ba, yayi sati ne ko ya sati biyu ko ya mene, ba mu gane ba. Eh, ba mu san wanne ne ya je yi ba. Ni dai abin da nake faɗa, kowa na da tsarin gidansu. Ku tsara gidan ku, san mene. In kuka zauna, in aka zauna a family aka understanding din juna. Mun gane? A sunnace dai dama one one day, one one day ake, ko 2 2 days ko? Amma akwai masu yin one week, akwai masu yin 3 days, akwai masu yin ma za su yi 2 2 weeks ma. Duk yadda kuka tsara, yadda kuka tsara abunku ko? To ai tsari na alkhairi, ni ban san wannan ya suka tsarin su ba ko? Sai dai ba mu sani ba, dan ta bar tambaya, mu san tsarin gidansu ba. Sun yi dama in mijin ya dawo yana sauka ko ina ne, ko kuma sun yi in ya rage kwana ɗaya na komawa ne, tunda yanzu da ya rage kwana ɗaya sake koma ya kwanaki.
Ya gama kwanakin shi da zai mata ba asali sai ta yayi tafiya, da ya dawo kuma zai ƙara yin wani sabon kwanaki a ɗakin ta. Ai
Eh, shi ne na faɗa, na ce miki ba Namiji ba idan ya yi tafiya yana da yanci ya zaɓi ɗakin da zai sauka.
Ok, abu wannan ta
Ce amma dai banda cuta da cutarwa. Kin san wani zai ce wai yanci ne zai samu mata ɗaya kullum yana ya ganta amarya. Ke bari in gaya miki, karki kaman kina amarya haka zaki tsufa kaman tsohuwar ita ma. Wallahi ki ji tsoron Allah ke.
Wannan ta ce ana shayarwa miji ya sake ta. So irin wanda ba sa jini nan ne sai da yaron ya shekara. Sai kusan wata 9, kusan wata 10 sannan sai jini ya zo, ya yi matsayin inda?
Sai ta yi jini uku, ai jini uku aka ce idan Na shi na ce miki jini uku za ta yi, in shekara 3 ne shekara 3, in haka ne jini uku za ta yi.
Bai zo shi ba fa. Jini bai zo ba.
In dai tana jini, jini uku za ta yi. Shi yasa aka ce jini uku ai. Wanda suke wata 3 ai mun san su. Ko ba mu san su ba, wacce ba ta haila kwata-kwata, da wacce haila ya ɗauke, da wacce bata fara haila ba. Su ne masu wata 3. Amma matuƙar jini kike yi, idan zai shekara biyu ne ya zo shekara 6.
Ai malama, na ji wani malami ma ya ce wata ta yi shekara 5 ta yi sau ɗaya.
Kun ji ba?
Wata shekara 5 ta yi sau ɗaya, ta shekara 10
15.
To zawarci kenan.
Eh, sai da kama ta fara business. Na?
Ya fara zawarci.
Shikenan?
A ko ya addu'o'i.
Addu'o'i.
Ta ce saurayin da suke ɗan tare da shi sai ya ɗan daina zuwa. Ta da addu'a.
Me ya faru ya daina zuwa? Bakin ki ne baki iya magana ba ne?
Azumi ya goma da malama.
Ba azumi ya bashi da ko sisi. Ai irin sa ne ai. Na gaya muku ban mace tana buƙatar ɗawainiya wallahi. Idan baki san wannan baki gaya wa kanki, mace na buƙatar ɗawainiya. Soyayya bai taɓa riƙe gida ba. Soyayya baya biyan kuɗin haya. Soyayya baya siyan abinci. Soyayya baya biyan kuɗin rashin lafiya. Soyayya baya siyan sutura. Soyayya baya ba da ihsani. Wallahi baya bayarwa. Shi wayan nan wannan basics ɗin da zaki zo ki sami mai sana'a shi yake taimaka soyayya. Idan namiji ya baki abinci kika ci kika koshi, shine zaki ga idon ki har ki so shi. Yunwa ta ina ido zai buɗe ki soyayya? Riga wari, ba wanka, ba sabulun wanka, ina soyayya? Bayar Allah, ki tsoron Allah.
Wannan ta da addu'a Allah ba ta miji na Wannan ta ce Allah ya ji kan babanta, Allah ya shirya mata da yaranta.
Amin. Amin, amin.
Allah ya buɗe sa musu son musulunci a shi.
Amin, amin.
Wannan ta da addu'a tana sa ta Allah ya ba ta ilimi albarka, ya ji kan iyayenta, ya ba ya saka wa yayanta da alkhairi, tana ƙoƙari a kan kuma Allah ya sa ta.
Allah ya biya ki, Allah ya biya ki mai ƙoƙari akan ta da kika riƙe amanan kawanki, Allah ya saka miki. Allah ya biya ki wallahi, Allah ya dora ki akan alkhairi, ya ƙara miki ƙarfin gwiwa da duk ire-iren masu irin wannan halin wanda ake ba su marayu su riƙe, wanda ƙawayensu ne suka mutu suke riƙe 'ya'yansu, wanda a dangi ne suka riƙe, masu taimako. Allah Ubangiji ya ƙara buɗe, ya yi wa rayuwa albarka. Ubangiji raba, Ubangiji ya ƙara tabbatar da kafan mu baki ɗaya akan alkhairi, ya raba mu da rashin yin alkhairi.
Wanda ta ce ai faɗa wa matan da suke ɗaukan kayan maza da suke sayawa ko bayan mutum bai rage su da komai ba.
Barayi kenan, mata barayi take nufi. Ki faɗa da sunan su na yanka dan mu gane, ce mata barayi masu satan kayan miji. A daina, mummunan ɗabi'a ce. Kuna ganewa, yana iya kama 'ya'ya, because idan uwa ta saba sata wallahi tana shayar da ya, kun san nono guba ce. Nonon nan da kike gani wallahi duk halayen da kike yi ko yana farawa kan nono. Nonon da uwa take shayar da 'ya'ya wallahi wallahi bi kiyaye. Halayyan ki da kin ga yaro yana cikin a cikin ki, duk halayyan ki da kike yana cikin na yana yi. Idan kika fito yana bi a nono, shi yasa Hausawa suke cewa ya gado a mama, wallahi ba ƙarya ba ne. Yaro yana gado a mama, kuma ilimin addini na zamani sun yarda kusan 90 da wani abu bisa ɗari yara suke gadon uwa. So it's important ki daina, kar yara su tashi barayi gobe su dami mutane a unguwa.
Wannan ta ce tana da saurayi, sai kuma wani ya zo shi na neman ta, yaransa 10 a wani saki. So sai babanta kuma sai ce shi inda ta aure saboda yana ɗan haka haka ne, ta wata addu'a Allah ta mata da.
Abin da nake so da ke shine ke ma ki tashi da addu'a ki gaya wa Allah. Matukar kin ƙara kin gyara dangantakan ki da ubangijin da ya hallace ki, to wallahi Allah ba zai miki ba daidai ba. Ki ɗauka duk abin da Allah ya miki mai kyau ne. In Allah ya ga dama ya sa da akwai auren ku da wannan aure sakin, sai ki zama ke kuma ba mai zai sake ki ba, sai ya zama halayyarsa kuma ya gyara. Shi Allah shine mai yanda ya ga dama. Amma abin da nake so da ke, ki an ce zannubi lumi khaira ko ki zauna ke babanki kina ƙarƙashin babanki, kuma ke budurwa ce, kuma bayan da zaki ba zaki aure da kanki ba, amma ki gaya wa Allah. Wallahi ki gaya kuma ki gyara dangantake da Allah, ki yawaita istighfari, Allah zai dafa miki insha Allah rabbi.
Wannan ta ce tana yin ki ko da wasu suna zagin ki, tana son ki, Allah ba ta miji na gari.
Masu sona ai da yawa, masu sona da yawa, masu zagi na da yawa, haka rayuwa take, kar ku damu. Shi yasa nake yafe wa kowa. Eh, na gaya muku nace zuciya ba shi da capacity ɗaukan damuwa babu. Don ba na son ciwo da zai dame ni in kara bacci.
Wannan tana neman Allah ba ta jari mai albarka, Ya ba ta jikan mahaifanta, ya kuma yi albarka wa yaranta, ya kuma ba ta aikin gwamnati mai albarka, kuma sannan ya ba su yaranta, Allah ba su sa'a makaranta.
Amin. Amin.
Wai tana cewa Allah ya ƙanina a mishi addu'a, Allah ya jarabce shi da ciwo, Ubangiji Allah ya yi.
Amin. Allah ya sa kafara ne. Allah ya sa kafara ne.
Suna ba shi da lafiya, Allah ya ba shi lafiya.
Amin. Allah ya sa kafara ne. Allah ya sa kafara.
Yaranta kuma Allah ya ba su sa'a, sun gama makaranta, Allah ya ba su aiki mai albarka.
Su ko sana'a na gari, Allah ya zaba musu abin da ya fi alkhairi.
Sannan kuma akwai yaran da suka yi jarabawa a makaranta, su ma Allah ya ba su.
Amina, amina, amina. Allah ya musu albarka.
Kuma yaran Allah ya musu addu'a.
Amin. Amin.
Sannan mahaifa Allah ya ji kansu da
Amin, amin. Shikenan.
Sannan masu neman aiki su ma Allah ya
Amin.
Wasu a nan ma suna ta miki fatan alkhairi.
Ina godiya.
Allah ya sa wai Allah ya ji kanki ba dan kin mutu ba.
Amin.
Wannan ta ce tana da yara marayu, baban su ya
Amin.
Masu ƙaunar ki saboda Allah.
Ni ma ina ƙaunar su, Ubangiji da suka kaunace domin shi, Allah ya fi ni son su. Allah Ubangiji ya fi mu son su ya rabbul izzati.
Yaran suna ba ta matsala kuma baban su ya rasu. A mata addu'a Allah ya shirya.
Amin.
Wata baba a waje ta ce da Allah ‘ya'yanta an tura su sojoji ne Gaidam, an tura su yaƙi irin don Allah sa musu zuwa.
Insha Allah. Allah Ubangiji ya sa yanda suka je lafiya su fito lafiya. Allah ya tsare mana su, ba su kare ƴaƴanki ba ne, duk sojojinmu na Najeriya. Allah ya tsare mana su ya musu albarka. Ya Allah ya tsare mana su ya musu albarka. Yadda suke fama, Allah Ubangiji ya jibanci al'amarin su, ya tsare su, ya tsare zuri'a, ya tsare su, ya tsare duk sojojinmu ya rabbal izzati.
Malama, ga ƴata nan a gaban ki tana fama da sikila, a sa min ita a
Allah ya mata albarka, Allah ya ƙara miki lafiya, saka fara ni ya rabbal izzati. Sannu.
Malama, kin yi magana akan yafiya. Wata ne tana zaune da mijinta, take mata tambaya akan haka, suna zaune lafiya. Kullum za ta gaishe shi ina kwana, amma bai damu da in ba ta da lafiya ba zai ce mar ina kwana, lafiya, ina gajiya, ya jiki, ba zai mar ba. Sannan kuma ba za ta mar laifi ba, ko ta ce masa ya yafe ta, ya gafarta mata, da za ta faɗa sau 10 ba zai ce ko sai dai in ta dame ni.
Yanzu tana nan ita matan? Tana nan? To tsaya, kin ga ba ta nan, da tana nan yau da ta ji mu'amala da muka yi, za ta san irin halin shi. Za ta zauna da shi da halin shi. Shi yasa amfanin wannan darasin mu'amalan kenan. Kun gani? Ke yanzu saboda wannan halin ya ce ta ce ita ba za ta yafe ba. Eh, ita ta sauke yaki, salamu alaikum mai gida, ina kwan lafiya? Na lafiya. To Allah dai ya rufa asiri, Allah ya buɗa yalla bai, Allah ya buɗa. Kin wuce abinki, ke baki sauke ba? Eh, bai ce miki ya jiki ba, baya so wata kila cire kuɗin asibiti. Ke Allah ya baki lafiya, kina da abin da zaki taimaki kanki. Haka ne halin shi ne wannan. Yau ke kin ji da kunnen ki, sai ki gaya mata malama yau ta yi darasi akan mu'amala. Muna ji. Amin, nagari, aiki nagari wanda za a amfana da shi a al'umma, wanda zai zama musu hanyar tsira duniya da lahira. Na? Ba komai da masu makaranta, insha Allah za mu sa su addu'a. Na?
Wata ne abu ya haɗa ku da
Na'am.
Damar ka san ita ba za ka je gidanta ba kuma sai ka kawo mata.
Eh.
Kuma kai kana so ka daina mu'amala da shi.
Eh.
To sai abu ya haɗa ku.
Eh.
To kai baka ɗauka ka masa laifi ba.
Eh.
Kawai ashe shi ya ɗauke ka.
Ka masa laifi.
Ka masa laifi.
Eh.
To da kai kuma baka ɗauka wani abu ba ne, kawai sai da kuka haɗu a hanya.
Eh.
Sai kika masa magana.
Sai bata kula ki ba.
Sai ta wuce bata kula ka ba.
Eh.
Kuma kai ka san cewa Allah ya hana. In mutum wai
Eh, kar a yi a ƙi magana, Allah ya hana.
Kar a yi kwana 3
Ba a yi magana da ɗan zuwa ba, eh.
To kai kuma kana gudun wannan. Kawai sai kai kuma in kun haɗu sai ka masa magana, shi kuma baya kula ka baya.
Eh.
To ka yi laifi kenan.
Ke da kike magana yanzu ba kun gane abin da ta faɗa ai. Ta yi magana ne akan mutum ne ko ta bata da mu'amalar kirki, baki isa ki je wurin ta ba, kullum sai magana magana. Ke baki san kin mata laifi ma ta ce laifi. Ta ce wata ran sai aka ga suka gamu a hanya. Ta gaishe ta take ansa ba, kullum su garu bata gaishe ta bata ansa ba. To kai yanzu ya zaka ita din da yanzu take gaishe ta, ta daina gaishe ta ne, ai ta sauke. Salamu alaikum warahmatullahi, wacce ina yini? Wuce abinki. Salamu alaikum, wacce ina kwana? Lafiya. Ki gaishe ta, ki wuce abinki. Kin gane? So 10 in zaki yaɗu, wallahi yana damunta ita ma. Sai ki ta roƙon Allah, Allah ya shirye ki, Allah ya garar da ita. Kuma in kika samu lokaci sai ki je gidan ki ce ni kan wacce wani abu ya faru ne. Kin ji? Ki je gidan.
Ki sallama ki ce wacce ni kan ina tambaya dan Allah wani abu ya faru ne. In ta ce kaza kaza ta faɗa, in kin ga ya ki ce mata Allah ya baki haƙuri, ni ban san ma na yi ba, Allah ya baki haƙuri. Kin ga ke kin sauke ko Allah ya dora ki akan alkhairi. Wa alaikum salam wa mama fi.
Wai ban matan yayansu ne.
Eh. Eh, matan yayansu.
Yawwa, mijinta yayan ya rasu.
Yayansu ya rasu.
Wai ya ta bar yara ƙarami. To yaron wai shekarar shi duk wata aure, na ce mata ba laifi, amma dai ba ta gaya ni. Ji daga baki. Wai yara ta tafi ta bar yaron da ƙarami. Na ce a ba ta da laifin yaro shekarar shi biyu ta aure.
Ki tafi da ba ki tafi da yaron ba, ke ba ki gaya masa dama kin yi aure zaki bare ku ba ku sani ba cewa ba mace idan Allah subhanahu wataala ya
Wai fa ita tana nufin kar ta yi auren ne.
Ashe nake so ki tsaya ki ji, ku tsaya ku ji. Mace idan mijinki ya kwanta ya mutu, ku tsaya ina zuwa. Idan mijin ya kwanta ya rasu misali, ya bar miki marayu ƙanana, kika ga babu wanda zai riƙe miki 'ya'yan nan, kika ji tsoron Allah a kansu don tarbiyyarsu. Muna gane don tarbiyyar yaran nan, ku tsaya dai tukunna. Don tarbiyyar yaran nan, kika riƙe yaran tsakaninki da Allah, kika musu tarbiyya tsakaninki da Allah, baki yi aure ba saboda kina so su kai. Allah subhanahu in kin ji tsoron Allah, Allah zai baki aljanna saboda hidiman yaran. Kun ga wannan? Na biyu, wannan mijin yana da rai. Kuna ganewa? Wanda zai aure ta, in dai mijin ba zai karɓa yaron ba, wanda zai aure ta, ai zai iya riƙe yaro shekara 2. Muna ganewa? Sai a yi ta da wajewa mana. Shekara 2 yaushe ya gama rabuwa da uwarsa. Wanda zai aure ki sai ki gaya masa, mijinki na baya ba zai hana ki tafiya da yaro ba, ina laifin yaro ya ƙara datawa? Amma shekara 2 a je bai iya wanke bayan gidansa ba, bai iya cin abinci da kyau da kansa ba, ba a san wanda za a ɗauki yaro a bayar ba, kuma ki ce ke karan kanki wallahi zuciyarki ba zai kwanta ɗayan auren ba. Muna ganewa?
Nisa abin da ya faruwa ne, ta yi aure a aure ta.
To.
Sai ta bar yaro mai shekara 2. To shi ne.
Ni problem ina ba ina ne ta bar yaro mai shekara 2, gidan auren ta bar shekara 2?
Gidan babansa da ya rasu.
Baban, okay, marigayi mijinta da ya aure ta ya rasu.
Wasu yaran kuma ya hana ta zuwa da yaran, ta yi aure a gaban.
Ni na abin da ban gane ba, baban yaron ya rasu ko yana da rai? A bari ya rasu. Yawa tsaya mana mama Arabi. Baban yaron ya rasu. A na san tambayar wannan matan yanzu za su yi mun labari dogo ne, ina zuwa. Yaro ya ta fara dogon labari yanzu. Bayar Allah, yaron ko dama kina da aure biyu, kin taba aure ne?
Ba ita ba ne, abokiyar zaman ta ne.
Ki ji mana, kina ji na? Yaron da aka haifa ba auren ya mutu ba, baban ya mutu ba, ita ne yaron maraya kenan. Sai ta bar musu yaro shekara 2.
Eh, sai ta yi wani aure.
A gaban mamanta?
Kamar yaran su kuma yara ne ƙanana ce aure, kuma yanzu mijin ma hana ta zuwa gaban.
Tsaya ki ji, tsaya ki ji. Idan dai dama wata kila ta san mamanta na da rai za ta ai uwa tana da cikin wanda na?
Wanta ne fa, wanta ne ya rasu ya bar ƴaƴa guda huɗu, to ƙaramin cikin shi da shekara 2, matan ta tafi ta zubar wa uwarsa. Kuma ko miji ya hana ta zuwa, wai shi ne
Ya za a yi kuwa ku riƙe yara mana, yaran ku ne ai dama. Ba yaran ku ba ne dama? Ha, to ku riƙe yaran ku mana, ba maman ku tana da rai ba? Ko maman ku tana da rai ba? Maman ku ta riƙe yara ma, tana da cikin har cikin masu riƙe yara ai. Ta riƙe yara, Allah ya mata albarka, Allah ya raya su. Wannan mata ta fara tambaya.
Wannan ta ce da ana suna ta addu'a amma da marayu kuma suna nasu da Malama, salamu alaikum malama.
Na'am.
Wannan wai an kawo mata kyauta ne, sai aka ce kyautan nan naki. Kuma kin ta to mijinta kuma yana da ƙarfi, sai ya ce to ajiye. Ta yi ta yi ta ɗauka ya ta ɗan bayar ya ba ta ta je ta yi ihsani, ita kuma ma iyali, ita kuma an ba ta kyauta ne.
Waye ba ta kyauta?
Kyauta aka kawo mata irin na anguwa, aka kawo mata kyauta aka ce nata ne. Shi ne sai mijinta ya karɓa, ita kuma sai ta ɗauka ta kai ma mama. Ta yi laifi?
Ta yi laifi mana. Kun san abin da ya sa miji yana da hakki akan kayan mace. Eh, mun gane idan ya karɓa wata kila ya sa abin da ya sa ya ajiye.
Kar ka ce kawai na wannan ne.
Kar ki ce na wannan ne, tunda ya karɓa ya ajiye a matsayinsa namiji. Ai wannan abin zai zama masifa, zai ɗauka kin rena shi ne. Wataƙila ya ajiye ya sai neman lokacin da zai baki. Ke kuma ki nuna mishi gadara, tunda kika iya ɗauka kika bashi, me yasa zaki ɗauka kuma a ɓoye?
An kawo ne fa.
Ki tsaya mana ki ji, ba shi ya ce ta ajiye ba? Ai ya ce ta ajiye ba cewa ya ce ba ki nuna musu yanzu ba. Ina so ki gane misali. An bani wannan takardar.
Haka ne, sai na nuna wa miji, sai ce a Allah sanya albarka, Allah kiga bai karɓa ba. Da kika nuna sai ya ce miki ajiye shi. Kika yi mishi biyayya kika ajiye. Haka ne, idan zaki ɗauka tunda ya ce despite daki ne, ai kina ƙarƙashin sa ne. Zaki sai ki ce to ni ka wannan abin ina so in ba wa mama na, zan iya ɗauka in bata. Bai fi daɗi ba? Dan Allah bai fi daɗi ba? So akwai bambanci, ya kamata mu gane. Problem ɗin mu kenan mata, ai akwai ko ihsanin rayuwa da zaki sani, ai ke shi yasa muke cewa ku aure maza masu kirki, masu sanin ya kamata. Kin gane? Masu sanin ya kamata, wanda akwai security. Ai amma shi aka baya ajiye ne, in zaki ɗauka, in kika masa magana, wane eh wallahi na ga mama na ina so tunda an bani wannan abu, bari ni ma in ba wa mama na kaza kaza, sai ki ji me zai ce ai. Amma kawai zaki ɗauka riri saboda a baiwar Allah dai.
Da azumi mai wahala da mara wahala na ɗan ne.
Wanne ne azumi mai wahala da mara wahala? Kowa imanin shi ai, tsaya ki ji baiwar Allah, kowa da imanin shi. Ai kamar aikin hajji ne, wani aikin hajji yana ganin shi wasa. Komai da kika sani akwai wanda Allah ya sauwaka musu, akwai wanda Allah ya tsananta musu, haka ne. Shi yasa muka ce kowa da irin jarabawan shi, duk iri ɗaya ne. Sai dai kawai yadda kika ɗauka, wata saboda gulmanta ma azumin zai mata wahala. Wata ba za ta faɗa ba, tsakaninta da Ubangiji take yi. Wata wahalan ma ba za ta faɗa, wata ko dama bata saba azumin nafila ba ma ta dame ku. Kun gane? Kai, wata ma ba ta azumin ma sai uban magana ta ci abinci ta darƙa ta ce wallahi azumin yau akwai wahala. Kai, akwai wahala. Wanne ne a ɗarin su ɗaya? Muje sai dai kawai wanda ya fi tsoron, wanda ya fi wani tsoron Allah cikin azumin shine ladan shi daban, domin Allah ne yake bayarwa. Idan tsoron Allah ki yafi na wance, to shine ba wahalan ake duba ba, tsoron Allah cikin azumin. Shikenan? Na'am. Insha Allah yaran mu duk za mu sa su addu'a. Insha Allah. Shikenan? In Allah da zaki haifi yan biyu lafiya kalau, ki ji ma kaman babu komai da ikon Allah. Da ikon Allah ki ji lafiya lafiya. Allah Ubangiji ya ba mu da sauƙi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mata ne suna tare da miji.
Na'am.
To mijin sai ya samu matsala na rashin lafiya.
Eh, ta gudu ba.
Kuma ba yaro.
Eh.
Sai ƙanin baban shi ya ɗauke shi. Da ya ɗauke shi sai ya suka tafi shi shekara ɗaya. Sai bai dawo ba. Sai matan ta bi shi. Sai ta je tana ɗan masa ɗawainiya haka. Sai ƙanin baban ya ce bari ya ɗauki ɗawainiyar ta, ya ɗauki ɗawainiyar ɗansa yana jinyarsa ba. Shi ne sai suka ce to waliyan kuma suka ce to me da ai ba abinci ba gurin zama, gidan haya ne. Kuɗin haya sai ya ƙare. Sai suka ce to kuɗin haya ya ƙare, ku za ku biya ko ya za a yi? Sai suka ce a'a, ita ta ɗebi kayanta, shi ma a zuwa ɗebi kayansa. Sai ƴan uwan suka ce to ya magana auren, to rashin lafiya ne irin na matsalan hawan jini ya tafi nemo ya ta. To shi ne kenan bai gane abin da ke ba, bara dai ya yi azumi. Sai ƴan uwan suka sa ya saki matar saki ɗaya. Da ya sake ta saki ɗaya, shi ne ya ce wai saki bai saku ba, ita kuma yanzu tana da manema za ta yi aure, a ce ba za ta yi aure.
Kun gane abin da ya faru? Yana taɓin hankali. Kina ganewa? Da sai a je wurin masu saki, su ne su alƙali su waye ai. Ko sai a je a bar sai alƙali ya yi sakin ai. Amma dai ba shi da hankali ka sa shi ka bai ma san me yayi ba, bai san me yayi ba ai. Amma akwai alƙalai, sai a je a faɗa condition ɗin. Sai alƙali ya rubuta takarda sai ya bata. Kin gane? Kin gane abin nufi?
A bara fa ya yi azumi, yana azumi.
Ki ji mana, don a warware, dama kin faɗa da bakin ki ce na taɓin hankali. Don a warware ko? Waye zai warware? Alƙali zai warware mana. Kin gane abin nufi? In ma wani masifa yanzu da an je alƙali ne ya ba takarda, ba wanda zai ce mata wai ba za ta yi aure ba. Kin gane abin nufi? To da alƙali ne ya warware wannan kesin.
Kuma azumin ma malama ni a tunanina inda ya yi a cikin hayyacinsa ai zai dawo kan wajen iyalansa.
Saboda girman Allah. Kin gane wannan shine.
Zan yi magana ne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To yanzu da muka taru.